Roƙon Ubangiji Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidan Ahlus sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ubangiji Allah, ran da zaka kashe mu, ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, ina roƙonka in kiyama ta yi, ka sa mu tashi gabanka Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah wanda a cikin ikonsa da ganin damansa ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, don gabatar da ibada mai girman gaske daga cikin sunnonin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine khutuban Juma'a da sallar Juma'a. Wanga babban ibada ne, yana neman abubuwa guda biyu, shine al-ikhlas, yi don neman yaddan Allah, wal mutaba'a, da yanda manzon Allah kuma yayi. Kan haka muna roƙon Ubangiji Allah tabbatuwa kan ikhlasi. Allah, ka ba mu ikhlasi. Sannan ya Allah, kai ne Allah, ka tabbatar da mu a bisa kwaikwayon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce, wa in tuti'uhu tahtadu, man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Wanda Ubangiji Allah da kansa ya ce, in tuti'uhu tahtadu, ni na zaban muku shi, in za ku bi shi wurin ibada na, to shiryayyu kuke har ranar tashi alkiyama. In tuti'uhu tahtadu, bi ma'ana zan shiryar da ku har in sa ku gidan aljanna. Ya Allah, ka tabbatar da mu a bisa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A bayan babu shakka babu ni'ima da ya kai ni'man addinin musulunci. An-ni'matul kubra an tulad musliman, wan ni'matul akbar an tabqa musliman, wa tamamun ni'ma an tamuta musliman. Babban ni'ima ne bayan Allah, ni'ima ne mai girma. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara a haife ka musulmi. Ganin daman Allah ne, ba iyawanka ba ne, ba ganin damanka ba ne. Allah ya sa ummanka da babanka musulmai su haife ka musulmi, ni'ima ne da Allah maka. Babu wanda iyawan shi yasa ya zama musulmi, zaban Allah ne ya mai da kai musulmi. Inda gwaninta ke sa mutum ya zama musulmi, ko wani abu, ko wani kai kawo, ko wani alfarma ke sa mutum ya zama musulmi, wallahi da Abu Talib ya zama musulmi. Abu Talib shine wanda ya reni ba annabin rahma. Abu Talib shine wanda ya reni mafi soyuwan halitta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bi ma'ana halittan da Allah ya fi so manzo Allah reno Abu Talib ne. Ya sha ruwan Abu Talib, ya ci abincin Abu Talib, ya kwana ɗakin Abu Talib. Abu Talib ya sada mutuncinsa, ya girma. Abu Talib ya auro mata, ya biya sadaki ya bashi, ya haifi yara, Abu Talib ya musu suna. Aka wayi gari ya zai ce shi musulmi ne. Mutanen duniya suka tawaye. Abu Talib ya kira shi ya ce, Muhammadu, ni dan wan babanka ne, abin da ka zo da shi masaloli ne, ina son ka janye ko kuma ka sassauta ko ka bari a zauna lafiya. Ya ce, ya amma, ya kai dan wan babana, abin da na zo da shi ga ina son ka gane bautan Allah ne, sa'an nan ni manzo. Wanga al'amari ya kai babana, ya kai dan wan babana, ina son ka gane ba abin duniyan ga da dai sa in bar wanga al'amari.
Baban nan sun ka gane akwai hadisi wanda ke maluma su yi bayani kansa, an da'afa hadisi. Yace da za kawo rana a dora wa'annan, a dora ƙwallon rana kan hannuna, sannan kuma a dora ƙwallon wata kan hannun hagu, wato wannan na dama wannan na hagu, as punishment wurin cutar da ni, a kafe ni, ga rana nan ga wata nan, don bar bayanin aqidan Allah shi kadai ne, ni manzo ne. Yace ban bari shi da abin ya kashe ni. Yace baba kaga inda nake ga ba gudu ba ja da baya. Sai Abu Talib ya ce da manzo Allah, tafi kai addininka, wanda ya taba ka ya taba ni. Kaga da ni da kai ne, yaron ga bai da kunya, daga yau ba ni baka ko. Sai ce tun da ka kiya ina tare da kai. Sai kuma ce masa barin ga maka, ni da na yi nazari ma na ga ba addinin da ya kai addininka. Yace baba ya aka yi ba za ka yi ba? Yace ina tsoro, ka san mushrikan ga da zarge, laulal malama, in ba don aibace aibace da zarge zarge ba, wallahi da ka ganni kana gaba ina bayanka.
Allahu Akbar.
Abu Talib bayan Allah aka ce ba sai ma manzon Allah, ba manzon Allah ya sha, ba aurensa shi ma ba an yanzo aure ba za a ba shi ba, bi mana an sanction manzon Allah. Ya ce tun da kun sanction shi ni ma na shiga ciki. Abu Talib ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, je ka yi da'awa, lan yasilu ilaik, ba kaiwa zuwa gare ka, lan yasilu ilaika, ba taba ka, lan yasilu ilaika, ba wanda zai iya sare ka. In kaga an taba ka, an ci mutuncinka, an kaskantar da kai, hatta uwassa da fiturabi da fina, in kaga an maka wani abu ya cutar da kai, wallahi an bisa ni ne. She in ce inda aiki ne, misali zan kaddara da in auna aikinka da na Abu Talib kamar nisan sama da kasan ta, amma duk da shi ran da zai mutu manzo Allah ya zo ya ce ya amma baba, ka yi aiki, ka sare mutunci na, ka kare ni, ka min kaza, ka min kaza, ka min kaza. Ya ce baba kan haka ina son ka gane ni ne manzo Allah, ni ne ma'aikin Allah, ni ne masoyin Allah. Allah bai taba halitta da yake so ba ya kai ni. Tashin alkiyama ni dan sai a gaban Allah yi kai kawo, ni zan buga kofan gidan aljanna a buɗe min, wanda ni Allah ya bani daman yi ceto ya shiga gidan aljanna. Ni zan yanje gaban Allah yi magana da shi ranar da kowa bai iya magana da shi. Me kake so? Yace qul la ilaha illallah, yi kalmar shahada, kalimatan, kalma ce da zan iya riƙe ta baba, na ji shi bakinka, na siya gaban Allah da wannan kalmar in karɓe kan saka gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Abu Talib ya kalli manzon Allah, ya kalli su Abu Jahal, ya sa mu'amala da mushrikai mugun aiki ne, mu'amala da ɗan bid'a mugun aiki ne. Wallahi bayan Allah ina son ku gane, shiga cikin mushrikai, mu'amala da ɗan bid'a, she da mo kake shiga musuluncin ka na ragewa, da mo kake shiga sunnan ka na ragewa. Ku duba in mutum ya shige su ƙwarai ya fi sare bid'a da sunna. A wayi gari malamin sunna ya buɗe baki bai da magana, she sare mushrikai, she sare ɗan bid'a lafiya, ya shige su sun zauni cikin zuciyarsa har girman su ya fi girman Allah. Abu Talib bayan Allah ya tabbatar muna, ya ce da na yi, amma abin da ya hana ni ne, ga su Abu Jahal, ga su Umayya, ga su Shaiba, ga su An-Nadr, ya kalle su, sai suka ce ya Aba Talib, yaron ga zaka bi, yaro ƙaramin ga, yaro kankani. Shi sa siffan wurin da'awa a ce ma wani yaro magana mushrikai ne. Ba wani batun inda ni na kai ga wani na fi shi, na girme shi, shekaru na, a Annabi Isa ran da aka haife shi ranar fara gawa.
Allahu Akbar.
Ranar da Annabi Isa ya zo duniya yana cikin tsumma, wanda suke sa'an umman shi, da wanda suka haifi umman shi, da wanda suka haifi wanda ya haife shi, suna saye gabai, Allah ta yi musu wazi. Yana cikin summa. She kai kana cewa na fi ƙarfin wannan don shekarunsa, in kai haka kai magana mushrikai. Abu Talib na kallon wa'annan manyan, suna cewa Muhammadu zaka bi yaro kankanin ga, shekaran shi nawa? Ya duba, ya duba, sai ya ce ma Annabi Muhammad, ya Muhammad, ya kai Muhammad, ina son ka, na sare mutuncinka, Amma ba na iya mutu kan wani addini bal ala millati Abdul Muttalib. Na zabi mutu kan millati Abdul Muttalib. Malama suka ce menene millati Abdul Muttalib? Shine ibadatu Allat wal Uzza wa Manat. Ya mutu kan wannan. Manzo Allah yayi kuka, yayi kuka. Don Allah zan tambaye ku, don Allah zan tambaye ku, bayani da na yi game da Abu Talib bai baka sha'awa ba, bai burge ka ba? Inda Allah ya baka dama me zaka yi? Ka ce musulunta ko? Sai Allah ce da manzo Allah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba ku iya shiryar da wanda kuka so, she dai Allah wanda ya ga dama shiryar da shi. Shirya na Allah ne. Shi yasa Ubangiji Allah ya yi ka musulmi, ya kai bawan Allah, ba gwanintanka ba ne, ba iyawanka ba ne, babban ni'ima ne. Shi maluma suka ce an ni'matul kubra an tulad musliman, wan ni'matul akbar, ni'man da yafi wannan ni'man shine an tabqa musliman. Ba a haife ka musulmi ba, ka saura kai rayuwa musulmi. Ana iya haifan wani musulmi amma gaba ɗayan rayuwar shi ba musulunci. Akwai wayanda yanzu ka duba su ba alaman musulunci tare da su. Lafiya, an haife su musulmai ne, ismun bila musamma, suna ne kurin an haife shi musulmi, suna ne kurin yana wayi yana kai kawo musulmi, amma ka gan shi he doesn't resemble Islam at all. Bai aika sako musulunci. Ta ya kamata in an ganka, tunda Allah ya halice ka, ka gwada da mutane ni bawan Allah ne, ni musulmi ne. Sannan kuma tamamun ni'ma, cikakken ni'ma. Dama mu yi bayani an ni'matul akbar wan an ni'matul kubra wan ni'matul akbar shine me? Na farko an tulad musliman, na biyu an tabqa musliman. Tamamul ni'ma, ni'ma cikakka ta tab shine ka mutu ka je gaban Allah ga ka sai musulmi. Ba wanda Allah ya girmama kamar wanda zai zo ranar tashi alkiyama musulmi. Ya ku bayi Allah, al-islam huwa al-istislamu lillah. Ka sallama al'amari duka baki ɗaya ga Allah subhanahu wataala. Kamar karatun da muka yi wancan sati, muka yi bayanin musulunci wurin tambayan Jibril, aka tambaye manzo Allah ya bayani, aka sake tambayan manzo Allah imani, manzo Allah ya bayani, aka sake tambayan manzo Allah ihsan, manzo Allah ya bayani. Akan tambaye shi tashi alkiyama, ya ce da mai tambayan da wanda ake tambayan cikin rashin sani, bi ma'ana rashin ba mu sani ba, mu duka guda ne. Ta bayan Allah, abin da nake son ku gane ne, musulunci da kuke ganin ga akwai abin da ke warware musulunci. A wayi gari musulmi kan da yamma mutum ya zama arni, da yamma musulmi da safe ya zama arni. Wanga musulunci ne, ya kamata a bayyana musulmai su gane. Wallahi kana iya ka zama kafiri, ba da ka zama musulmi shikenan ba. A kana iya ka zama kafiri, kana ka zama arne, lafiya da wani al'amura kan ka zama mumini. Al-iman i'tiqadun wa qawlun wa amal. I'tiqad, kai imani, kai i'tiqadi, wa qawl maganganu, wa amal da aiki. Bi ma'ana bayan ka ce la ilaha illallah, kai i'tiqadin la ilaha illallah na lalle a cikin zuciya, bayan baki zuciya. Kaga la ilaha illallah magana ne, to ana iya ayi magana ba shi cikin zuciya. Shine Allah ke cewa yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Akwai wanda suke magana da bakinsu, ina tare da kai, ni da kai ne kaza, da kaji aka ce karya yake lafiya, saboda action speaks louder than words. Saboda abin da yake gaya maka nan yayi aikin da ke karyata wannan al'amarin. Shi sa kan kaza musulmi, kan kaza mumini, i'tiqadun wa qawlun wa amalun bil arkani wal jawarih. I'tiqad, bayan kai kalmar shahada, ya kamata aikinka ya tabbatar da kalmar shahada. Maganganunka bayan kai magana, zuciya ta yi tabbatar, sannan aikinka ya confirm. In ba samu guda ukun gaba akwai matsala. Wanga shi ke mai da kai musulmi, ya mai da kai mumini. Haka kuma ya ku bayin Allah, fakadhalika al-kufru billah, haka kuma kafirci, i'tiqadun bil qalbi wa minhu af'alun bil jawarihi wa minhu aqwalun bil lisan. Ya ku bayin Allah, yanda i'tiqad Da magana da aiki ke mai da kai musulmi, haka kuma i'tiqad da magana da aiki ke mai da kai kafiri. Kaga da kai la ilaha illallah, she kuma cikin aikaceceniyanka Allah ce kai sallah, kai sallah. Allah ce kaka yanka don kowa, kaka yanka don kowa shashi kake yankawa ce don Ubangiji Allah. Kai komi yanda Ubangiji Allah ke so, Allah ya saka aiki kai, to bai Allah wanga al'amari ya tabbata kai musulmi. Haka kuma ya kai bayan Allah, in kai i'tiqadi cikin zuciyanka bayan Allah akwai wani Allah, kai kafiri ne. In ka buɗe baki ka kuma ce wani ya yi kama da Allah, ko wani Allah ne, ko al'amarin Allah wani abu ya wani dadadan Adam ya fi na Allah, ko a'a in an ga Shehu Tijani ko an ga Shehu Ibrahim ko Annabi Isa, ko kuma a ce ai Allah ne manzon Allah, wannan na mai da kai kafiri. Kaka ya kuma Allah na san ku gane al'amarin kafirci wallahi yana nan daram. In na ce yana nan daram, yanda Allah ya mai da kai musulmi, in ba kai ankali ba kuma ka iya ka zama kafiri. Shi yasa manzo Allah ce badiru bil a'mal, badiru bil a'mal. Ba lokaci, ba lokaci, ku tashi ku saya, ku kama aqida, ku kama tauhidi, ku kama allantakan Allah, ku gyara zuciyanku, ku tabbatar da Allah, banda Allah babu kowa. Ana cikin zamani ya ku bayan Allah, rikitaccen zamani, tauhidi na kasa, shirka na sama. Bi ma'ana wanda suke kan shirka, wanda suke kan kafirci, wanda suke kan bid'a sun fi kankantara da wanda suke kan tauhidi. Ba su shakka. Yanzu da za kawo wani dan darika, a kawo wanda Ahlus sunna ko musulmi, shaka ga dan darikan nan yafi alfari da darikanci da dan Ahlus sunna. Dan sunna na sassauci, yana fama ya za yi ya kowa ya zama ɗaya, ya za yi komi ba daidai ba ne. Dan darika ya ce barin gaya maka fa, mu Shehu mu Allah ne. Salatul Fati ya fi Qur'ani, Salatul Fati ya sere. Ahlus sunna fa to ai ba ya ce komi ciki ka darika kafirci ne, ai ya kamata udu ila sabili rabbika. Malan na kafirci, kalubalance shi da kafirci, ba batun uslubi ba ne. Ya ce in an ga shehun shi an ga Allah, ga ya mai laisa ka mislihi shay. Shehunka ba Allah ba ne, limaminka ba Allah ba ne, kakanki ba Allah ba ne. Wane ne Allah? Wa ilahukum ilahu wahid.
Allahu Akbar.
Amma ba yanzu zaka ta fama kana ce cewa to ana za'awa ana damu. A'a, ajiye wannan gefe. Shirkan nan wanda ya alice ka an taba shi, fito ka nuna ma Allah kai dan halal ne. Shi yasa manzo Allah ce badiru bil a'mal. Manzo Allah ce ku yi aiki, ku kama Allah, ku kama manzo Allah, ku tabbata kan aqida. Kamar manzo Allah, mun tambayi manzo Allah, manzo Allah me yake tafiya? Yace fitanan ka qita'il laylil muslim. Manzo Allah ce fitanan, wata fitina ta bayyana. Allahu akbar. She ya shabba'a shi, ya ce ka qita'il laylil muslim. Alkafu adatu tashbih. Allah ya manzo Allah ya shabbaha shi, ya kamanta shi. Muka ce manzo Allah menene? Yace ga fitina. Malama suka ce fitina na da ma'ana daban-daban. Daga cikin ma'anonin fitina, kafirci da shirka. Wa qatiluhum, wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-din kulluhu lillah. Ma'ana fitna nuna huna bi ma'ana qatiluhum, ku yake su, ku kai musu hari, hatta la takuna fitna, har a wayi gari babu shirka she tauhidi. Ta sa ma'anan fitina nan gabi ma'ana ashirk. Masala ce fitanan, shirka, kafirci ya bayyana, ya bayyana, ya mamaye ku cikin Afirka, ya mamaye ku cikin kasan Ghana, ya mamaye ku Najeriya, ya shigo cikin Accra, ya shigo cikin Kumashi, ya shigo cikin unguwa, ya gwamusu ka fito illailil muslim, kaman yankin dare. Bayan Allah, ka san in dare in ya shiga, in yayi duhu, in aka yanzu aka in aka kashe fitila nan, ka gan ba kashe fitila ba, ina gane ga Malam Latif, ga Alhaji babanmu, ga Alhaji Yakubu, ga Alhaji Adama, ga Ababa, ga Malam Sani. Da an kashe fitila fa ban gane kowa. Da an kashe fitila yanzu wuri yayi duhu, sha ce nunan na Alhaji yake, ban gane shi. Nunan na Malam Sani ban gane shi.
Nunan na Alhaji Ibrahim ban gane shi. Lafiya yanzu an gwama su nawa ne nawa ne ba shi ne. Sha Allah ce, manzo Allah ce fitanan, fitina, shirka ya zo ya shiga cikin musulunci, ba gane ga musulunci ga shirka. Yanzu wayannan sun shige mu, mun gwama su, mun gwama su, mu da su ga sunan gamu, mu duka mun ga muri guda. Yanzu da an tambayi wani kafiri, wani arne da bai san musulunci ba, wani ya ce mu yana mu ya musulmi, da bin yayi na ya musulmi, ebi mu ya kafiri fo ne bi ne musulmi.
Allahu Akbar.
Wayansu cikin mu kafirai ne, wayansu cikin mu me musulmai ne. Fitanan ka qita'il laylil muslim, mutane sun zo da kafirci sun shiga da shi cikin musulunci. Da Allah guda ɗaya ne, yanzu kuma sun ce ne kowa ma Allah ne. Da manzon Allah kurin ake bi, sai suka ce wallahi, wani ya ce wallahi wallahi muna hutuba ne, ba na son na buga wayansu sautiya, da na buga kun gani. Yasir turo min wanda ya ce kama mu wurinmu Shehu Ibrahim ne manzo Allah. Kuna na san kuna da shi hali wanda ke da shi, kuci da kunninku. Domin na lura kaman akwai su maluman sunna suna son tutuce ku. Don Allah zan tambaye ku, wurin Ahlus sunna wane ne manzo? Ba Annabi Muhammad ba? To wurin da duka suka ce wallahi mu wurin mu Shehu Ibrahim ne manzo. Dan Allah wannan da su ku duka guda ne? Ba guda ba ne. Wayansu kuma maluman ba komi ba, haushi, hasada, kiyayya, shi ya shigo cikin lamarin akida zai tuce ka saboda sadar shi da wani. Yanzu shan doki saudan na jin haushin wani, shan zo cikin lamarin addini don jin haushin wani in gwama sa in rikita maka lamari. Shi yasa bai Allah nake gaya muku, ku ce ma Allah ya Rab, ya wa Ubangiji, arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna jitinaba. Ya Allah ka nuna muna gaskiya gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna muna kariya kariya ka ba mu ikon nisanta. In ba ka ba shi maluma sun tuce ku. Tucan da sisan maluman sunna yanzu wallahi ya fi da sisan ɗan bid'a. Domin yan Tijaniya ka riga ka san su, amma malamin nan ka yadda da shi, shi na wasu maganganu, shi ka koma gida kana tunani to a'a, ko dai muna jin ai kuskure ne, ko da akida a'a muna jin haka yake. Malam ya zama watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. أكيد تنا ne da take malam ne ya kauce lafiya saboda hasaran shi da wani, jin haushi shi da wani, yana tafiya ba kan manhajin sunna ba, yana bayani ba kan bayanin maluman salaf ba, son zuciya kurum, yana huce takaici, wurin huce takaici ya bata maka aqidanka. Fitanan ka qita al-layl al-muslim, an turo ko ba a turo mishi. Fitanan ka qita al-layl al-muslim, ya ce fitina ne bayan Allah, bala'i ne ka qita al-layl al-muslim, ya ce gashi nan ya zama kaman duhun dare ne bayan Allah, baka iya ka dafa, baka san dogo ba, baka san guntu ba, baka gane diyanka, baka gane ma in kai wasa wurin kamo matanka cikin duhu, shaka kamo matan wani saboda an yi duhu. To kaga manzo Allah ce fitanan ka qita al-layl muslim, manzo Allah zai muna bayani, ya ce yusbihu ar-rajulu fiha musliman wa yumsi kafira. Manzo Allah ce yusbihu ar-rajul, za wayi gari ar-rajul muslim, namiji musulmi, dattijo musulmi, mace musulma, da kana musulmi. Manzo Allah ce kan da yamma kafiran, ya zama kafiri. Manzo Allah ke mai addini shi ke wanga bayani. Wanda ya zo da addini shi ke bayanin cewa da safe musulmi da yamma kafiri. Wa yumsi mu'minan, manzo Allah ya ce an yi tun da safe kuma mu'minan mu'mini ne, amma ne tun da safe mu'mini ne, har da yamma mu'mini ne, kan da safe yusbihu kafiran, shi zama kafiri. Lafiya yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, inji Annabi Muhammad ya ce yabi'u dinahu, addinin da Allah ya girmama shi ya mutunta shi da shi, yabi'u shi ya sayar da wannan addinin nan bi aradin min ad-dunya, da wani roman duniya.
Sallallahu.
Inji Ibn Baz ya ce yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya bi wa dhalika bi an yatakallama bil kufr. Manzo Allah ya ce yana maganan kafirci shi zama kafir. Inji Ibn Baz dai shari'in wanga hadisin manzo Allah, inji Ibn Baz ya ce wa dhalika bi an yatakallama bil kufri, ya zo yana maganan kafirci.
Bayan ya maganan kafircin nan, au an ya'mala min ajli dunya, ko kuma yayi aiki don duniya ba don neman yadda Allah ba. Shi yasa daga nan muke ganewa ana iya musulmi da maganan bakin shi ya zama kafiri. Don haka bayan Allah, abin da nake son ku gane ne a cikin wanga lokaci, musulunci kamar yadda mutum ke shiga musulunci, haka kuma akwai abin da ke warware musuluncin. Wanda ke maluma sun zauna su yi nazari sosai, suka tattauna sosai. Kai, akwai malamin da ya kai ya ce ba abin da ke warware musulunci sun kai daidai situmi'a, daidai 600 abubuwan da suke warware musulunci. Shin ana iya a wayi gari mutum musulmi a wayi gari ya zama kafiri? Manzo Allah ya faɗi mana, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Manzo Allah da kai shi ya ce yusbihu, mutum ya wayi gari musliman, musulmi, wa haluhu muslimi, amma kan da yamma ya zama arni. Da yamma musulmi, kan da safe ya zama arni. To ya ake gane wannan? Da maganganu, da i'tiqad, da aiki. Sannan kafircin nan akwai kufrun bil i'tiqad, akwai kufrun bil amal, akwai kufrun me bil aqwal. Akwai magana da ke mai da kai kafiri, aikin da ke mai da kai kafiri, sannan kuma akwai imanin da ke mai da kai kafiri. Ubangiji Allah kare mu baki ɗaya. To haka da malama suka yi nazari, suka yi nazari al'amarin baki ɗaya, zakara ahlul ilm nawaqidan lil islam. Shi malama suka zauna suka yi nazari, suka yi nazari, suka kawo abubuwa nawaqid, jam'u naqid, abubuwan da ke warware musulunci bayan kai musulmi a wayi gari ka zama kafiri, bi ma'ana mufsidat, abin da ke bata maka musulunci. Shin ana iya wani abu ya bata musulunci? Ƙwarai. Zan ba ku misali. Ana iya kana kan abu kaza, abu kaza ya bata shi. Zan kawo misali loud and clear don ku gane. Mutum ya yi alwala, shaidai zai sallah. Misali don ya yi loud and clear, kuma ku yafe min abin da zan faɗi, kuma akramakumullah. Barin ce ma limaminku, kuna cikin sallah, liman na gaba yana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Liman na cikin karatu, yana cikin karatu, gaba da shauka ji liman yayi puyi, yayi tusa. Don Allah cikin masallacin nan in an tambaye ku duka, in kun tabbatar liman yayi, akwai alwala, akwai sallah. Wato tusa ya warware alwala da sallah. Kowa ya sani in ya kiyaye ba ku sallah akwai matsala ko ba matsala? To yanda tusa ke warware alwala, haka akwai kalmomin da ke warware musulunci. Annabi Muhammad wata rana ya zo ba da sallah, ya shiga ma an ce kamar manzo Allah ma yayi kabbaran sallah.
Sallallahu alaihi.
Da yayi kabbara zai fara fatiha, she manzo Allah ya ce masahabbai, she ya juya, kai manzo Allah, Allah nuna muna kai namijin duniya.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
She manzo Allah ya juya ya ce masahabbai, usbutu, ku tabbatar inda kuke, ku tabbata inda kuke. She ya wuce ya buɗe ƙofa ya shiga gida. In ji Anas bin Malik yana ba mu labari, ya ce da ya shiga ya sake fitowa, she muka iske gashin manzon Allah. Duba, kowa ya roki Allah ya nuna mai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gashin shi abin kallo ne. Yadda kuka ga gashin Larabawa, kaga gashi na zuba bayan mutum. Mun gane ko? To ba wani balarabe da ka sani ko bature da ka sani kana ganin mai gashi ne, gashi shi na da ban sha'awa, face gashi manzo Allah ya fi wannan. Eh, kisa manzo Allah na iya yayi wani kiso ya bar a kama mai gudana, a kama nan, a kama nan. Kai kaga manzo Allah hankalin ka kwanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
An sifata mana shi ne, Allah nuna mana shi.
Amin.
Anas bin Malik ya ce muna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce muna kama ku saya. Sai liman ya bar masallaci fa, sai shiga gida. Liman ya bar mamu ya shiga gida. Sabai suka yi shiru. Kai, kowane ɓangare muka kai akwai karatu ciki. Duba, sun fahimce shi, sun gane shi, sun yi imani da manzancin shi. Kai, ga full biyayya. Nan gane an ce tonton lafiya lafiya, a sabai suka shiru. Anas ya ce she ya komo da manzo Allah ya dawo, kana ganin alamar manzo Allah ya yi wanka. Ashe ya zo ya fara sallah ne, manzo Allah yana da janaba, bai yi wankan janaba ba. She manzo Allah ya tuna, ashe manzo Allah na iya mantuwa ya tuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya shiga ya yi wanka ya dawo, suka ce she ga ruwan malam kana kallo yana siyaya jikin manzo Allah. Sallan alaika Allahu ya alamal huda ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wato ashe janaba ba sallah da me kenan? Ba sallah da janaba. Duk abin da manzo Allah ya fara yi cikin sallan nan, janaban nan ya me? Ya warware shi. To bayan Allah sun ku gane haka musulunci yake, akwai abin da ke warware musulunci. Maluma suka zauna, suka yi nazari, suka yi nazari, suka yi nazari, sai aka bankado, aka bankado, aka bankado, sai aka fidda annawaqidul ashara, abubuwa masu warware musulunci daidai 10. Wallahi barin gaya muku, tun daga kaina har ku, don muna magana ka wayan su shai kaman da yanun kura ake da mu ciki. Bayanin da zan yi ga tun daga kaina har kai, har ɗan darika, har ahli sunna, kowa na ciki. Goman ga billahi lazim kana wasa da shi, shi ya mai da kai kafiri, ko kai wane ne. Na farko, annaqidul awwal, ashirku fi ibadatillah, al-ishraku billah, wa huwa a'zamu dhanbin usiya Allah bih. Al-ishraku billah, in an ce al-ishraku billah shine an taj'ala lillahi niddan. An tambaye manzo Allah, bari kuma bari manzo Allah ya fassara muna al-ishraku billah ko kuma ashirku fi ibadatillah. An tambaye manzo Allah, ma hiya shirku ko ma shirk? Manzo Allah, menene shirka? Duba zan gaya muku, in tafiya na tafiya she muna ganowa kaman dewa ma suna jin shirka ne, ba san ma'anar shi ba. Ya ba san ma'anar shi ba, wallahi dewa san ma'anar shi ba. Shi yasa ya kamata talibai, malumman mu, ku tashi. Abubuwan da da mun gane nan ba gane ba fawo, ku fara bayani. In an ce kalmatu shirk, me ake nufi? Kalimatul kufr, me ake nufi? Kowa ya gane. In ya gane nan yanzu yana tafiya ne akan ilimi. In ya gane akan ilimi yayi wannan aikin, to lokacin hujja ya kafu kansa. In an ce ashirku fi ibadatillah ko kuma al-ishraku billah, manzo Allah da aka tabi shi, manzo Allah menene ashirku billah? Yace an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. An taj'ala lillahi niddan, an niddu an-nadhir wal mathil, shine Allah ga matsayin Allah, ga Allah nan ko bayi ko muna kasa, shi ka daga bawa, ka daga bawa, ka daga bawa, shi ka kawo shi matsayin Allah. A taj'ala lillahi niddan, ka kawo wani sa'an Allah, ka bar wani shigo sahun Allah, kana bashi matsayin Allah, kana ɗaukan matsayin Allah kana bashi, kana iya ka ce Allah Allah ne, shi ma Allah ne. Misali don yayi loud and clear, Annabi Isa, Annabi Isa ba annabin Allah wanda Ubangiji Allah subhanahu wataala ya halice shi. Allah ya ce Annabi Isa zan kawo ka duniya in halice ka wani halitta wanda ke halittanka nan, da zuwanka duniyan nan zan ɗauki halittanka da kawo ka duniya, mutane su yi mamaki su gane wane ne ni Allah. Zuwan Annabi Isa a duniya fa, da yadda aka haife shi, da yadda umar ta haife shi, ta yi rayuwa ta haife shi, da yadda ya yi magana, da girman shi da duka, Allah ya yi ne fa don muka koma muka ga gabawan Allah shi mu gane girman Allah. Ya yi ne don muka duba Annabi Isa mu ganewa Allah menene Allah mai girma. Shi yasa shi Ubangiji Allah ya ce ina halitta, na yi halitta da kasa da turbaya, shine Annabi Adam. Sannan tunda na yi wannan da na gama kuma shi na fidda maniyyin Annabi Adam na hada da na Hawa. Kai na bar ma wani abu guda da Allah ya yi Annabi Adam daga turbaya, sai kuma ya bar Annabi Adam ya kwanta ya yi kwana, ya bar ya yi dogon bacci. Allah ya buɗe akarkarin Annabi Adam, ya fidda wani kashi, ya fidda Hawa cikin kashi.
Allahu Akbar.
Da ya gama wannan, she Ubangiji Allah ya musu wani mashin. Mun gane, Adam na da shi, Hawa na da shi. In ya hadu she fidda mani, in ya fidda mani, she mani ya shiga cikin mahaifa, she ni da kai mu zo. Yanda Allah ya yi halitta kenan. Sai Allah ya ce amma kai Annabi Isa zai wani abu kanka. Abin da zai kanka shine zan bari, tunda mutane na tunanin oh, ana halitta da kasa, an yi halitta kuma da kashi, an yi halitta kuma da mani, suna ganin shi ke ce zan bullo wani wuri ko su gane ba shi ke nan ba, yadda na gada haka nake halitta. Shi Allah ya fidda Annabi Isa ya ce ya Jibril, ka je wurin Maryam ga ta nan, ita ana kiranta Albatul Al'azara. Albatul Al'azara ba ta sha'awar namiji, bai yiwa namiji ya wuce ta yi sha'awarsa, ba ta buƙatar namiji, ba ta tunanin namiji. Namiji, a man does not turn her on. Namiji bai yiwa ya ta gan namiji she jiki ta ce eh wai Ka wuce Maryam ta san ka wuce ba. Wallahi ko kai ne wa, ko ya jikinka yake, ko kai ne wa, ka wuce Maryam ba ta san kama ba. Me ta sani? Ita Allah kurin ta sani.
Allahu Akbar.
Ta yi bauta, ta yi bauta, ta yi bauta. Tana cikin bauta Allah ta Jibril sauka. She Jibril ya sauko, ya zo ya kama mayafin Maryam. Ita ma da ta gan shi ta ce, ya kai bawan Allah, me ya kawo ka wurina? Ni da kake ganga, ni ba karuwa ba ne, ba na buƙatar maza, me ya kawo ka? Ce a ni ga da kike rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Rasulu rabbiki, Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Wallahi mata in kuka kama kanku darajan kurun Allah daban ne. Allah ya ce mata innama ana rasulu rabbik li ahaba laki gulaman zakiya. Kin ga Maryam yadda kika kama kanki kika sare mutuncin kanki, Allah ya aiko ni tun da sama na bakwai zorinki. Li ahaba laki gulaman zakiya, za baki da yaron nan faridun fi nau'i, tunda ake halitta duniya irin yaron ki ba a taba yin shi ba. Tace to ni na san wurin haifuwa ake samun yaro ko she in an gamu da namiji in an yi aure, ni kuma ban yi aure ba ko ban san namiji ba, yaya zai haka? She ce ai al'amarin Allah ba batun she an yi jima'i ba ne, ko in lamarin Allah shine kun fa yakun.
Allahu Akbar.
Kun fa yakun. Shikenan malam, ai haka ai haka. Fa hamalat bi, she ta ɗauki ciki, yana wucewa she ta ɗauki ciki. Ta damu don ta san mu mutane. Har aka zo ranar da za ta haife shi ta ce ya laitani, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ya laitani, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Dan zo in haifu yaro, gashi nan na haife shi ba miji ba shaida, khabarul ahad, khabaru ne khabarul ahad. Ni kade na san wanga magana, ban da shaida ba kowa, zan jance musu yaron ga namiji bai taba ɗaukan wani abin shi ya saka mini ba. Zan je yi bayani ni kade na san mutane ba su karman khabarul ahad su professor.
Allahu Akbar.
Shi sa ya zai shi Ubangiji Allah ya ce ke dai kake damu, in kika kai nuna shi ki bar muna al'amarin duka.
Allahu Akbar.
Ke dai kake damu. Shi yasa nake gaya muku in ka shiga cikin kunci kaga za ka yi bayani ba a ganewa, an maka kage kayi kayi ba su fahimta, dama sharri suke son su ji. In ka saya kan mimbari kai bayani ba su ji, in ka je Facebook kai bayani ba su ji, in ka kira manya sai bayani ba su ji, ce hasbi Allah wa ni'mal wakil.
Allahu Akbar.
Ya kare, ya kare. Ana iya wani ma da kai da shi kana bayani shi ce ƙyale shi, je wurin wanda ya san gaskiya. Maryam na cikin kunci, Allah ce ƙyale kurin, kin yadda? Ta ce Allah na yadda da kai. Ta ce ya ce nuna shi kurin ki bar min sauran aiki. Yasa in ka yadda da Allah ka ce Allah yi mini, ka kai gaggawa, shi Allah ya kunyata mutanen duniya ya ɗaukaka ka. Malam ana kaiwa malam. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Shi ta zo wurin mutanenta tana riƙe da jariri. Ikon Allah. Ina imagine. I'm just imagining. Da zamanin gani. Yeah. I'm just imagining. Ba wai ku bo ni da ku duka wallahi da ba mu fita. Muna daru hadisi ta shigo. Shi to ta ce gashi na haife shi ba miji. Kuma wannan mutanen jiya na irin ku ne, yanda kuke haka suke. Shi Allah ya jarabce su. Shi sa kowa da nashi jarabta. Mun gode da Allah da bai jarabce mu da abin da ya fi ƙarfin mu ba. Wani bi da wanga jarabta ya zo wallahi da mu duka mun fail. Amma mun gode da Allah da ya sa wanga al'amarin ba mu ba ne, muna dai ji ne. In ba haka ba da kai kana cikin masu jan linzamin Yahudawa, dokin wani shegen bai Yahudi wanda kai ke jan linzami. Qaumaha tahmilu. Kuma Allah ke manzo Allah bayani.
Kuma Allah na bayani ga don ya gwada da manzon Allah. Manzon Allah, bari in ga maka wani abin ban mamaki. Manzon Allah na saurara. Ga jariri, jinjiri, yana cikin summa. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. Ya ukhta Harun, ya ke ‘yarwan Harun, babanki gashi nan mun san shi mutumin kirki, ummanki kuma wallahi mun mata shaida. Kaga sun yi adalci, suka ce ummanki ba karuwa ba ne. Inda zamanin gari sun ce ummanta ma mun san wani ya mun kariya, wallahi she wani yayi ma umman me kariya. Amma wanga suka ce wa ma kanat ummuki baghiya. She suka ce to yi bayani yanzu ne muna son mu ji ki yi bayani. Fa asharat ilai, tace yaron ga ku tambaye shi, mu mu tambaye shi. Qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه. تشكو تنبيش. قالوا شسكتي إن جاء الله كيف نكلم من كان في المهد صبيا. كيف للتعجب وللاستنكار كوكما استنكاري، استفهام استنكاري، استفهام istinkari, inkari. Ya za mu tambaye yaro da aka haife shi yana cikin tsumma, ya za mu yi wannan? Madam, yi magana. Wanga yanga ba ranar wani nune-nune ba ne. Yi magana, kin zo da yaro ba miji, mun san ki kuma ke Maryam ga yadda kike, yi bayani. Tana cikin wannan malam sha Nabi sai buɗe baki.
Allah.
Qala inni Abdullah آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعل لي جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. سألت ذلك عيسى ابن مريم.
Allahu Akbar.
Qala inni Abdullah, ya ce ni annabi Isa bawan Allah ne. Suka ce wa? Yace ni da ku yaron ga ni ke magana da ku, ni bawan Allah ne. Atani alkitab, ya bani littafi, waja'alani nabiyya. Yanzu aka ina kwance cikin sun manga, ni ba annabin ku ne,
Allahu Akbar.
kuma zuwa na albarka ne gare ku. Waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani. Yaron jariri fa ya ce yanzu aka Allah ya min wayi, ya min wasici bi salati, in na girman yi sallah, wa zakati, na samu kuɗin ba da zakka. Jariri yaron kwana ɗaya yana magana, inda jarabtan ga ya sauko ya za ku kare? To wanga al'amari she ya bari annabi Isa yayi me? Yayi ban mamaki, ya girma yana abubuwa, yana abubuwa bayan Allah. Bayan da ya girma fa annabi Isa yana mamakayya, yana mamakayya, yana mamakayya. Abin da sa nake son na sarranta wanga bayani shine, wato abin da ke kawo shirka ne, in Allah ya fidda wani mutum yana da ban mamaki, she muna so mu ɗauke shi mu kai matsayin Allah. A'a, mu kara tabbatar lalle Allah ya gagara. Annabi Isa na ban mamaki, yana yin zai wuce fa, yana wasa da yara da yamma, yana wasa ga abokin annabi Isa, ga annabi abokin annabi Isa. Inda su gida, sai ce lafiya, sai da mu gida, sai ce to ba damuwa, kai in ka tuwon shinkafa ta dafa da kaza da kaza da kwakuma da miya da kaza, kai kuma in ka tayi kaza, kai kuma in ka ta dafa kaza, kai kuma gidanku ba dafa abinci ba. Shi sa in yaro ya sheko da guri ya zo gida, assalamu alaikum, in mata ce wani abinci ne, sai ce mana tun sani kin yi tuwon kaza kaza ne kaza da kaza, wa ya maka Isa?
Allahu Akbar.
Kai kuma salamu alaikum, alaikum salam, ya hankuri ba abinci, ce mana sani annabi sai ya ce ba dafa abinci gidanmu ba. Shi abin ya fara ban mamaki, har ya zo ya wayi gari bayan Allah, annabi sana iya fitowa bai ganin kowa, yara kowa ya kama yaron shi don kama annabi Isa na bayyana abubuwa. Shi annabi Isa ya zo ya ba ya ce na wani, na wani, yana neman abokan shi. Shi sa in ya zo ya buga ƙofa, Na wani sha ta ba shi ya su ba su nan sun ce wani wuri. Annabi Isa to, Annabi Isa ce to me nike ji cikin gidan nan? Sai su ce dabbobi mu ne. Sai ce to su zama dabbobi.
Allahu Akbar.
Wanga duka an kawo cikin Isra'iliyat wanda yake ba za mu imani ba ko ba za mu karyatar ba. Shikenan malam, sha mutum ya je duba ko yaron sun zama. A'a. To kaga yana da ban mamaki. Har yanzu yana iya ɗauki sunsu, yana iya ɗauki kasa. Annabi Isa shai haka, yayi haka, yayi haka, yayi haka. Shai ce ma kasa kumi bi idnillah, far ta tashi. Annabi Isa na ban mamaki, yana ayyukan ban mamaki. Ya ta ban mamaki, ya ta ban mamaki, ya zo ya kai ana bi, har ya zo ya girma ga hawariyun suna bin sa. Ya zo ya girma, ya girma, ya girma. Malam yana ta abubuwan ban mamaki. Kai ana iya mutum bai da lafiya, Annabi Isa ya ce menene? Ya ce ni makaho ne. Ya ce tun da aka haife ni ban taba gani ba. Annabi sai ya ce zo. Annabi sai ya alwala, yayi haka, ya haka, haka, sai ce Allah ga makafo gabana, ya Allah ka nuna musu karama. Da ya haka shaf shaf makafo ya fara gani.
Allahu
Makafo fa tun da aka haife shi da makauci bai taba gani, ya fi ka gani. Ana iya mai zabaya jikin shi irin kala kala kalas kalasin nan, ko kuma irin cutan nan, Annabi sai ya shafa sai samu lafiya. Shi aka wayi gari wani ya mutu, yana kwance, wani aboki Annabi sai ya mai shegen duka da sanda ya kashe. Wani bai hude ne matafin tare da Annabi Isa, ya ɗauki sandan Annabi Isa ya je wurin wasu mutane, yana ta abubuwa, suka ce lafiya. She suka ce mai sarkinmu ne bai da lafiya, ana nema a mai jinya. Ce na yi jinya. Ka iya? Ce na iya. Ka iya? Ya ce eh na iya. Shi ke na malam. She ya doki sandan, tashi tashi, ya mai duka ya kashe shi. Suka ce ya mutu. Ya ce ya tashi, ya mutu ya tashi. Suka kama sandan suka ajiye, suka mai shigin duka, shi suka rataya shi. Annabi Isa yana neman sandan shi, ba sanda. Shi bar sandan, yanzu yana neman abokin shi, ba aboki. Ya ga an cika gari, ya ga an rataye aboki za a kashe. Annabi Isa ya ce abokina ne. Suka ce ya kashe muna sarki. Shi Annabi Isa ya ce in sarkin ya tashi kun bani abokina? Suka ce ƙwarai. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya dinga ke ta to shi ka bani in ya mutu ba shi ka gani yanzu ga mutu. To bai da kyau kenan, sake shi, sake shi. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Kunta in na tada shi kun sallama aboki, suka ce eh, shikenan malam. Sai Annabi Isa yayi alwalansa, ya roki Allah, ya roki Allah, yana taba shi da sanne ce kun bi izina, she tashi.
Allahu Akbar.
To kaga wayan ga duka mamakaiyan Annabi Isa kenan. Shebar mabiya Annabi Isa da suke bayan Annabi Isa saboda wanga mamakai kuma ya ce musu shi ba annabi ne. Suka ce a a a a a, Annabi Isa kai kanka ne Allah. Allah ce in daga in kawo mu'jiza in girmama mutum haku kai shi matsayin ni Ubangiji Allah. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Allah ya ce Annabi Isa bawa ne, manzo ne, amma waɗanda suka ce shi Annabi Isa, ganin Annabi Isa ko Annabi Isa Allah ne, Allah ce duka kafirai ne. To abin da ya mai da Christians arna kenan. Amma gabanin jiya, gabanin wanga ayan ta sauko, ko kuma gabanin su yi wanga magana, musulmai ne. Christians da kuka gani ga, they were Muslims. Ba wani al'umman da ba musulmai ba ne. Ina jin mun kawo wanga bayani, muka kawo dalilai, ko ba ka ba? Musulmai ne. Cewansu Annabi Isa Allah ne ya mai da su me? Kafirai. Shi yasa ka kai Annabi Muhammad matsayin Allah na mai da kai kafiri.
Har ka nuna wani limami cikin kasan Ghana, in ka ce shi ma in an gan shi an ga Allah, kai ma kafiri ne.
Allahu Akbar.
Jiya ka turo min audio na gani, video na gani, wata na cewa kama eh lalle limamin mu ai an ce mai kaman an gan shi Allah ne. Haka ne, Allah ne. Wanda ke nuna maka Allah da wanda ke nuna maka manzon Allah, ai baka gani Allah. Shi yasa duk wanda ya nuna maka Allah, wanda ke gaya maka bautata ma Allah, wanda ke nuna maka manzon Allah, shine Allah, ikon Allah. To in dai haka ne, shi dai Christians ba arna ba ne. Mu doki hujjan ga mu yi aiki da shi. Domin Christians wanda ya zama sunan shi Annabi Isa, ba wanda ya taba gwada mai Christians Allah ya kai Annabi Isa. Domin na Annabi Isa ya ga musu, وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم. Ya nuna musu Allah kur ya cancanci bauta. Tunda in dai kan wanga hujjan ga shi wanda ke nuna maka Allah shi ma Allah ne. Tunda Annabi Isa ya nuna ma Christians Allah ne, shi dai shi ma menene? Allah. Kaga wanga kalman kafirci ta yi, in bata musulunta ba kafira ce.
Allahu Akbar.
Kaga don na maka bayanin Allah shan zama Allah. Shi dai annabawan duka baki dai alloli ne. Domin tun daga kan Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Zakariya, Yahya da sauran annabawan da suka zo nuna Allah suka yi. In dai wanda ke nuna maka Allah Allah ne, shi dai annabawan duka ma Allah ne. Shi dai in kowa kuma Allah ne, me aka bar ma Allah? Kun ga ganan da muke ciki ko? Wanda sun bar ahli sunna, sun bar wan suna kalubalantar wanga wa'azin. Wallahi kun ci amanan Allah. Kuma muna cewa ai ana ce ba komai an wuce wurin, to ga wata taban ka to sabu. Wanga ke nuna muku akidan su kenan, wahdatul wujud, kowa ma Allah ne. Shirka kenan. Ta ɗauki babanta, ta ɗauki limaminta, ta ɗauki kakanta, ta ce tun da ba mu gani Allah shine Allah. Wanga shi yake ce ma shirka. Shi Ubangiji Allah ke gaya muna, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Wani Allah ce wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Inji Imam al-Qurtubi ya ce da Annabi Muhammad ya karanta aya ya ce qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Da manzo Allah ya ce ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim, Allah ya ce gaya muku ya ku bayin Allah wanda suka yi mugun aiki, suka barnata, suka yi suka yi suka yi suka yi, la taqnatu min rahmatillah, ka ku yanke game da Rahman Allah, zunubai gaba da Allah na yafe su. Shi wani ba Allah ya tashi, faqama rajulun lamma tala rasulullah hadhihi al-aya, faqama rajulun min as-sahaba, shi wani ya tashi daga cikin sahabbai, shi daga hannu ya ce ya rasulullah wa shirk, hatta shirk, hatta shirka, hatta shirka. Manzo ya ce manzo Allah ka ce ana yafewa fa gaba ɗaya, in an siya gaba Allah ana yafiya, hatta shirka. Manzo Allah zai haka zai shiga Jibril na sauko.
Allahu Akbar.
Shi ce gaya musu innahu man yushrik billah faqad ifta inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Yace eh ina yafewa amma ba shirka ciki. Duk wanda ya kai gaba na mushrikun billah, ya tara ni da wani, ya nuna wani limami gana, ya ce mai Allah ne bai tuba ba, wallahi mushriki ne, ban yafe mai.
Allahu Akbar.
Mushriki ne, ban yafewa, ban yafewa sam. Kan haka lokaci ya riga ya kai, Abu Dhar ya bullo ya iske manzon Allah. Sai manzon Allah ce man? Ya ce Abu Dhar ya Rasulullah, fidaka abi wa ummi. Ya ce manzo Allah ni ne Abu Dhar. Kuma manzo Allah na in dan sallama umma da baba wallahi na sallama su in canci in wato maka fidiya, in fidda kai ya kai manzo Allah, in dai a sallama umma da baba don kai na sallama su su tafi.
Shi ya ce Abuzar jira. Shi Abuzar ya jira. Ya ce kaka fita inda kake jira ni na zuwa. Shi yayi kada in ji Abu Dhar ya ce shi manzo Allah ya jima. Da ya jima yana fitowa shi ne ji manzo Allah na cewa wa in zana wa in saraq, wa in zana wa in saraq, wa in zana wa in saraq. Ko da yayi zina, ko da yayi shirka, ko da yayi zina, ko da yayi sata, ko da yayi zina, ko ya sha giya, haka manzo Allah ke ta faɗi. Abu Dhar ya ce ban yana kama kaina ba, na kasa kama kaina. Sai na ce ya Rasulullah, manzo Allah na ga kana magana amma ban ji wani na magana da kai ba. Sai ya ce na'am, atani atin min rabbi, Jibril ya zo.
Allahu akbar.
Ya ce ya Muhammad, ya kai manzo Allah, na zo ne Allah ya ce zan ga maka wanga saƙon. Ya ce wani saƙon? Ya ce Bashir ummataka. Allah ya ce in gaya maka, ka gaya ma al'ummanka, ka musu bushara, man mata la yushrik billahi shay'an dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu bai taba tara Allah da wani ba, ya mutu bai tara Allah da wani, ka ce mai Allah ya ce in gaya maka wai kuma ko kuma a'a ka gaya musu kai tsaye, duk wanda ya zo gaba Allah in dai ba shirka cikin aikinsa ya shiga aljanna.
Dole.
Ruwayan nan ga ya ce wa in zana wa in sarak, kamar manzo Allah yayi tambaya ne, ko da ya taba zina ko ya taba sata. Shi Jibril ya ce eh haka ne, ko ya taba zina ko ya taba sata. Bi ma'ana in mazinaci ya zo gaban Allah bai tuba ba, barawo ya zo gaban Allah bai tuba ba, mashayin giya ya zo gaban Allah bai tuba ba, ana iya nan take Ubangiji Allah ya bar a kai shi jahannama ya sha azaba, amma ya fito shiga aljanna. Ko kuma ana iya mazinaci ya kai gaban Allah, Allah ya duba shi ce kai tun da ka taba shirka ba na yafe ka je gidan aljanna.
Allahu akbar.
Amma mushriki fa ko da ya zo da sallan duniya, ya zo da azumin duniya, ya zo da zakkan duniya, ya zo da umran duniya, abin da Allah zai yi na shi ne wa qadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu haba'an manthura. Sai Abu Dhar kuma akwai riwayar da Abu Dhar ke tambayar manzo Allah wa in zana wa in sarak, manzo Allah ce wa in zana wa in sarak, wa in zana wa in sarak, ya ce wa in zana wa in sarak ala ragmi anfi Abi Dhar, ko da Abu Dhar bai so ba haka ta faru. Wato nan ake gaya maka in dai ba shirka ba ne wallahi Allah mai yafiya ne, amma shirka fa Allah bai yafewa. Shi yasa abin da ke rusa musulunci mutum shine ne al-ishraku billah. Shi yasa annabi bawa Luqmanul Hakim, Luqmanul Hakim da zai fara ma yaron shi nasiha, da ya kawo yaron, yaron ya girma sai ya ce mai ya bunayya la tushrik billah, ya kai bawana, ya kai yarona, ya kai dana, la tushrik billah, kaka tara Allah da wani fa, ba wanda yayi kama da Allah, ba abokin Allah, ba dan Allah, ba thalithu thalatha, Allah shi kadai ne fa. Sai ya ce inna shirka, mai da wani Allah ka kai wani matsayin Allah, la zulmun azim, babban zalunci ne. Ka kai wani matsayin Allah, ka ɗauki wani ka kai shi matsayin Allah, babban zalunci ne. Yanzu da ta ce kaman in an ga kakanta babanta shi ma Allah ne, ta zalunci Allah. Lafiya dalili ko shi ne fatirus samawati wal ard ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwaja yadhra'ukum fi shay'in laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Yace ni kade na kaga halittan sama da kasa, ja'ala lakum min anfusikum azwaja, na fidda matan auren ku cikin kanku. Eh, ni kada na yi nan ba liman ciki, da na yi sama da kasa ba liman ciki, ba kakanki ciki, ba ubanki ciki, Allah ni kada na yi. Sai ya kuma ce yadhra'ukum fi yakhluqukum, na ɗauki wannan mata da namijin na tafi da ku, na tafi da ku, na bar kuka yawa, kuma ni kada ba liman ciki.
Allahu akbar.
Sai Ubangiji Allah ce laisa kamithlihi shay, tunda ni kada na yi wanga ba iri na cikin ku.
Allahu akbar.
She kika ce a'a kakanki ma in an gan shi an ga Allah, bauya Allah kin kafirta, kin kalmatul me kufur, wala qad qalu kalimatal kufr wa kafaru ba'da islamihim, kafirci. Amma kun sani za ku sha mamaki cikin kasan Ghana, ku jira ku gani.
Gwanayenmu duka sun yi kan ba su gani ba. Malumanmu duka sun yi kan ba su gani ba. Jahilai ne ku ban jahilai ne ba don jahili. Allah ya kiyaye. Wanga abin ya kai wanga magana Allah ya rusa sama ya sauko kasa. Maganan da ta yi ya kai sama da kasa ya haɗe gane mu gama baki ɗaya. Amma muna dariya wasu wasan ma an yi ba. Waɗansu sun yi abin da bai kai haka ba. Allah ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. ميسا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Allahu Akbar.
Cewa Allah na da da sama da kasa su yi fushi suna fama su ya je kamar popin da ya mutun nan, popin da ya mutu shekaran janna, saboda shi sama da kasa suna fushi. Shi yasa irin wannan arnan nan in ya mutu fama bakat alaihim samawati wal ard, sama da kasa ba su kuka, ba mu bakin ciki don arne ya mutu, muna farin ciki ne don Allah ya tafiyar da arne, duniya ta huta.
Allahu
Ba mu farin ciki, ba mu jin daɗi, ko kuma ba mu damuwa, wayo wayo arne, saboda shi sama da kasa takadu samawati yatafattarna. To in wasu sun ce wa qalu ittakhadha ar-rahman walada, Allah na da da sama da kasa sun rikice, wannan zai yayyage, wannan kuma ya kekece. To ina ga shine Allah, ashe shine Allah ya fi me? Ya fi girma. Bauyan Allah, ki maganan kafirci in baki tuba ba wallahi ke kafira ce.
Allahu Akbar.
Wayan ga mutane ake fama, ah wallahi darika kafirci ne. Na ransa da Allah da halice ni da kuma Jawahirul Ma'ani yana nan, ka san da ki doko da sauri,
Dole. Allahu Akbar.
saboda na ga cutan zai yawa. Kaga wani mahaukaci na darika, duba ɗan darikan Tijaniya aqidan kafirci ne.
Kawai.
Na ransa da Allah in aqidan Tijaniya ba kafirci ba, ni Anas Allah ya tsini min albarka. Shi kuma wani malamin suna ya fada kana ko? Kun ga wannan Jawahirul Ma'ani kenan, akwai maganganu ciki. Kaga kun ga na yelon ga shi ya ce fa akhbarani bi anna al-marrata al-wahidata minha ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni wa min kulli dhikrin wa min kulli du'a'in. Iko Allah, ni ma ina mu'jiza kenan dan ta sama nake karantawa. Wa min kulli du'a'in sagiran aw kabiran wa min al-qur'ani.
Allahu Akbar.
Yace kuma in ji Jawahirul Ma'ani fa Tijaniya kenan fawo, in ji Tijani kenan cikin littafin aka shi ba na fari ba, ba shaktafi ba Haji Umar ba, me littafin ke fari ko baka ba. Shi ya ce duwanga salatul fati so ɗaya tana daidai da Qur'ani so shida, bi ma'ana shi an sa an karanta Qur'ani so shida sannan samu ladin salatul fati guda. Sannan kuma duk wani zikiri da aka ba annabawa da manzanni har ranar da salatul fati ya sauko, salatul fati ya fi su. Sannan kuma duk tasbihi subhanallah walhamdulillah duk salatul fati ya fi su, la ilaha illallah salatul fati ya fi su, wa min kulli du'a'in da duk addu'an da annaba suka yi salatul fati ya fi su, babba ne ko ƙarami ne. Shi ce ma ba samun ladan shi sai an sauke Qur'ani so 6,000. Da Allah cikin Jawahirul Ma'ani kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Wanda yayi imani da wannan kafiri ne ko ba kafiri ba ne?
Allahu Akbar.
Duba in ka bi da haushin Darul Hadis da ni ka gaji, asirinka ya an gama da ganinka. Shi yasa in ka ce ba kafirci ba ne, zo ka defend abin da ke cikin littafin nan kawai, ko kuma ka ce ina tare da su ko ba ka ba, she mu gane me mu gane kalanka, magana ta kare. Amma ni ina baka haushi, jiran na mutu ka futa. Don yanzu haka ina ba wasu haushi sosai. Wallahi akwai wanda cikin kumashin ga ni na hana shi kwana. Ni duba ni gani. To je kai fada da Allah.
Allahu Akbar.
Kuma ban bari gobe kuma na zo yi sabo.
Insha Allah. Allah ba da lafiya.
Insha Allah. Na zo yi sabo. Kuma ba ina yi don wani ya ji haushi ba ne, ku da kanku kun san abin menene gaskiya ne. Don Allah ba ga littafin ba. Wanda ya yi imani da abin da ke cikin littafin, don Allah zan tambaye ku, musulmi ne ko arne ne?
Arne.
Ya sunan littafin Jawahirul Ma'ani? Ya sunan masu littafin Tijaniya? Don Allah mu muka kawo ko su suka yi abinsu? In ka gaji da sunna kana son ka shiga, je ka shiga. Ba komi. Go and be with them. Inna hadainahu sabila. Imma shakiran wa imma kafura. Je ka kama su. Wanda ya kawo wanga littafi, wanda ya imani da wanda khalifan wanga mutumin fa. Wai mu mu yadda mu karɓi addini mu wurin shi. Wanda ke khalifancin Shehu Tijjani, ni Anas cikin Ghana ba limami na ba ne.
Sam.
In kai kana son ya zama limamin ka, ya zama limamin ka. Masu shekarun karya.
Allahu Akbar.
Shi yasa mu ba mu ciki. Allah ya kare mu da wanga abin. San kai ka je ka je ka taimako mu ciki. Allah ya kare mu da wanga diban albarka. Gashi nan. Wani bin na aje littafin ya ta cewa an Anas ke fa, ba ni ke fa, ga littafin. Littafin. Ba ni ba ne. Don ni ina baka haushi, to ga littafin. Gashi nan Jawahirul Ma'ani. Ga magana na ƙarshe. Ku ji, yau da safe Bashir ya aiko min wannan.
Kaulaha ta fi Makka. Billahi lazi Kaulaha ta fi Makka. Kaulaha ta fi Makka. La ilaha illallah. A nan za a yi magana sai a ce to ya za a yi ka ce Kaulaha ta fi Makka? Ita take da ɗakin Allah ko Baitul Ka'aba ce? To shikenan. Ita Ka'aba ɗin ai ɗaki ne, ba Allah ke kwana cikin ta ba. Amma ita Makka Shehu Ibrahim ne, ai, Senegal, Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu a cikin ta. Bayan haka sai a ce to ai Madina ta ƙunshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ta samar da a cikin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanzu da sauran dukkanin wannan sahabban. To shikenan ta kunshe su, to sun rayu a cikin ta ne. Sun rayu a cikin ta ne. In ma sun rayu a cikin ta yanzu ina suke? A Senegal, a Makka ne ba aka kori manzon Allah. Duk wani imtihani da wata jalala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta a rayuwa, 99 a cikin 100 to daga Makka ta dira. Ƙarshe sai da aka kore shi daga cikin garin ya hijira ya koma Madina. Da tana Yasriba, bayan zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta koma Madinatul Munawwara. Tun daga wannan rana Makka ta koma ƙauye, Makka ƙauye ce, Madinatul Munawwara. Sai kuma baya Kaulaha sabuwar Madina, la ilaha illallah. To ita kan Senegal, Kaulaha ta ƙunshi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma ya rayu a cikinta, ya kafa addinin Allah a cikinta, kuma ya yi wafati cikinta. A yanzu haka Shehu Ibrahim yana cikin Kaulaha. Yana cikin Kaulaha. Don haka Kaulaha ta fi Makka, Kaulaha ta fi Makka, Kaulaha ta fi Makka.
To, kaji. Yanzu kai wanga duka na nawa ka bar shi, batun maluman suna dame ka. Shi yasa badiru. Ga baba yayi hushi, abin ya bashi haushi. Shi yasa manzo Allah ya ce badiru bil a'mali fitanan, fitanan ka qita'il laylil muzlim. Yusbihu ar-rajulu musliman wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Da Allah wannan akwai musulunci? Wai mu da wanga duka guda ne. Ba komi, kai kai ka zama guda da su. Shi yasa mu duk inda za a same mu batun shirka za mu yi, batun bid'a za mu yi, batun mushrikai za mu yi. In ka ga wannan ya dame ka, in za ka yi abin ka, kaka kira mu don mu rusa shi. Harkar mu kenan, bida'an mu kenan, kasuwancin mu kenan. Faman sha'a ya'ti ya'ti wa man sha'a ankara. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wallahi ga takarda zan ga muku magana amma lokaci ya kure. Wata bauyan Allah ta je haifuwa daga ji, wai ruwa ya fashe cikinta, kan yaron ya fito amma ita ta mutu ta je lahira. Aka ba da yaron aka wuce da shi gida. Da safe na zo na iske suna zaune lafiya, suka ce malam an ce an mata jinya sosai, she mun biya 30,000 Ghana cedi. Yanzu haka tana kwance ko ta mutu. Ta mutu fa, a ba da gawa shi an biya 30,000. Shekaran jiya haka aka yi. Wani bawan Allah ya kira ni, Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Babana ne ya ce Anas, na samu labari kana kuwa kaza kaza, ya ce ga kuɗi a ja biya.
Allahu Akbar.
Cikin gida kuɗin Ahlul Bait. To wanga kuma gashi nan tana kwance Komfo Anokye yanzu haka. Za a biya 30,000 sannan a sallame ta. Matanka ta je haihuwa, na Alhaji ta je jiya ta fito lafiya. Na Malam Sani ma ta je ita ma ta zo lafiya, da yaro da baban da umman duk suna raye. Na Alhaji kuma haka ne. Na ni da kai duka haka na, amma wanga da umman da baban da umman da baban da yaron sun dawo, umman na kwance za ta lahira. Kuma ba mu bisa, she mu yi me? She mun kuma 30,000. Allahu akbar. Dan sauka amma don Allah masu 100 100 kowa ya gagama, kowa ya ji tausayinta. Masu 50 kowa ya sa hannu don Allah, saboda Allah na roƙonku. Wanda kuma mun kare zai iya yi zo saboda Allah. Allahu akbar. Da Allah wani ya zazafa mu da wani kuɗi. Allahu akbar. Wani ya zazafa mu da wani abin da Allah ya sauke masa. Wani ya zazafa mu bayan Allah, wani ya zazafa mu, wani ya Allahu akbar ga wani. Allahu akbar gashi, Allahu akbar. Allahu akbar. Wani ya Allahu akbar saboda Allah na hada ku da Allah ku rufa mata asiri. Na ga muku Darul Hadis in an shiga kunci sha a zo nan. Ko? Aha. Inda ayi gulma sha ta nuri. To Allah rufa mun, Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Malam Latif riƙa kai ne wakilin wannan al'amari. Saboda kowa ya sami salju. Mata ina kiran ku, ku taimaka saboda Allah. Wanda kuma zai doki nauyi $2,000 ne yayi insha Allah. Ka ba mu 2000 buƙata ya biya da ikon Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya biya ku, Allah ya rufa muku asiri. Matanku da suke zuwa haihuwa ga wani ko ya ba da kuɗi mai girma a kawo. Allah saka da alheri. Allahu akbar. Gashi nan. Allahu akbar. Kowa ya sami shi aljihu. Kaɗan kaɗan da muke hadawa, kun ga asiri muna rufa. Ba mu zuwa wurin wani ya ba mu wani kato ya zo ya zama muna wani, a mu da kanmu nawa, mu da kanmu ba mu da kowa shewa she kanmu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Wata bawon Allah tace mala akwai abin da nake so. Nace na yi addu'a, tace a'a, yi addu'a kan minbari a ce amin. Lafiya, tace wani abu ne nake so Allah ya bani. Ina son a ce amin Allah ya bani. To Allah ka bata. Ubangiji Allah ka bata wannan biyan buƙata. Allah ka biya mata wannan buƙata. Akwai wani danwa da ya shiga cikin kunci. Muna ta azumi cikin watan Ramadana, muna azumi. Yau ganna muku bayani, saura kaɗan Allah ya fi da shi. Saura kaɗan, saura kaɗan, saura kaɗan. Yanzu da ake ta cewa America ba batun takarda kaza, yanzu fa ku yi mamaki fa, wani kira ya ce malam an bani green card, wanda ya ce an bani green card, wanda ya ce an bani green card, gabanin ya zo kuma ba bayarwa. Shi sa nake gaya muku ba Allah da aka ce ya Musa inna lamudraku, ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Wannan ko wani karatu wani rana ne daban. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.